Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Ya ku mutane, Ubangiji ta'ala mai tsarki ne, baya karɓa sai abin da yake mai tsarki. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi mursalin. Allah ya umarci mummunai da irin abin da ya umarci manzanni da shi. Fa qala, ya ce, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim. Kira ne zuwa ga manzanni, ya ku manzanni, ku ci daga dadadan al'amura sannan ku yi aiki na gari. Kun ga alaka da ke tsakanin gyaruwar aiki da kuma cin halal. Kulu min at-tayyibati, zaka ce wa amalu saliha inni bima ta'maluna alim, ni kam masani ne game da abin da kuke aikatawa. Wa qala, sai kuma Allah ya ce da mu'minai, ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Thumma zakara ar-rajula, sai manzon Allah ya ambaci wani mutum yutilu safara, wanda yake tafiya mai tsawo mai nisa. Kasancewar mutum yana cikin halin tafiya hali ne na ansa addu'a, kamar yadda manzon Allah ya bayyana cikin hadisi. Ash'atha aghbara, ash'ath gashin kansa da a cicure, bai samu sukunin ya taje gashin kansa ba yayi kyau. Kaga ya nuna baya cikin sukuni, baya cikin kwanciyar hankali. Aghbara, gashi kuma da kura a jikinsa da datti. To samuwar kai a cikin wannan halin kadai shi ma hali ne na ansa addu'ar mutum in ya shiga irin wannan halin. Allah ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Yamuddu yadayhi ila sama, wannan ma hali ne na ansa addu'a, mutum ya mika hannun shi zuwa ga sama lokacin da yake addu'a. Ya rabbi ya rabbi, babban dalili ne na ansa addu'a, dan yana kiran Allah kadai ba tare da ya hada shi da wani ba. Ya rabbi ya rabbi, Allah kadai yake kira, bai gwama shi da wani ba. Duk dalilan da ke sa ansa addu'a ya samu kansa a ciki. Amma yanzu kuma matsalar shine za a samu waɗansu mawani'ul ijaba, ababai da ke hana ansar addu'a, shine wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Manzo Allah ce abincin sa haram, abin shan sa haram, tufafin sa haram, an ciyar da shi haram, ta yaya za a ansa masa addu'a? Ma'ana ba za a ansa masa addu'a sa ba. To kun ga wannan akwai alaka mai ƙarfi tsakanin karɓuwar ibadojinmu da cin halal. Ina fata an fahimta. Sai karan jiya kafin in shigo masallaci wani bawan Allah ya same ni yake cewa mutum ne da kuɗi na haram sai je gina masallaci, zai samu lada a wajen Ubangiji. Ya je wasu malamai sun ce yana da lada kuma yana da zunubi, za a ba shi ladan ya gina masallaci kuma za a kama shi da zunubin ya yi sata ko kuma me ya ma ya tara kuɗi. Waɗansu kuma sun ce ba zai karɓi gaba ɗaya. Na ce masa ba zai karɓi gaba ɗaya ba. A lokacin hujjar ita ce wannan, inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Ubangiji ta'ala ba zai karɓi aiki ba sai wanda yake mai tsarki, aiki mai tsarki ko da aka yi shi da dukiyar halal. Da haka dukkan mutumin da ya gina masallaci da dukiya ta haram ko ya gina makarantar islamiyya da dukiya ta haram ba ya da lada a wurin Ubangiji. Kar ya taɓa ɗauka cewa wai za a bashi lada daga baya, dan wani mutane da barar da suke kenan, idan suka saci kuɗi da yawa sai su gina masallaci da islamiyya, sauran kuma su riƙe. Idan ya so, idan ma an kama su da laifin sata to sa fanshi a sun gina wa Allah masallaci, sun gina masa islamiyya. Ubangiji ta'ala baya karɓa sai abin da aka yi da dukiya ta halal. Ku fahimci wannan da kyau. Ko ka zo ka ba mutane kujerar aikin haji, ko ka ba mutane kujerar umara, ko ka gina masallaci, ko ka sai gero ka raba da azumi, dukkan waɗannan waɗanda ya je gare su ya halatta su ci. In ka gina masallaci ya halatta musulmi su yi sallah a ciki, in sun yi sallah Allah zai karɓa, amma kai dai baka da lada kowa sha, baka da ladan komai a wurin Allah ta'ala. Musulmai kan za su yi sallah a masallacin, za su kai ƴaƴansu islamiyya, amma wallahi matuƙar ba dukiyar halal bace baka tabbatar baka da lada a wajen Allah. Ya kamata mu fahimci wannan. Kar mu ce za mu yi wa Allah madaukakin sarki da bara. Idan ko har kuka ce wannan ya halatta mutum ya saci kuɗi ko a cikin gwamnati ko a cikin wata harka ko a kamfani, ya zo ya wannan gine-ginen, ya gina masallaci, ya raba gero da azumi, ya raba atamfo turamin atamfa idan karamar sallah ta zo ko babbar sallah, to shikenan ya halatta shi ma dan fashi ya je tare hanyar Damboro ya ƙwace kuɗin mutane, zo ya gina masallaci, ya yi menene, ya yi menene, ya halatta. Ya halatta karuwa kenan ta je Italy ta je ta yi karuwanci, ko ta tafi Dubai ta je ta yi karuwanci, in ta samu kuɗi sai ta zo ta gina Islamiyya, sai ta gina makaranta, sai ta samu sarbi mai ƙwaya 30 tana jira, ita ma tana jira a busa ƙaho ta shiga aljanna. Ma'ana ya halatta kenan. Ya zama wasa da addini kenan. Duk malamin da ya ba da halaccin wannan ya buɗe wa mutane ƙofar barna, ya buɗe musu ƙofar barna. Ya kamata mu tsorata Ubangiji. Haƙƙin ƴan uwan musulmi ba ƙaramin nauyi ba ne akan mu ranar tashin kiyama. Duk abin da zaka ci zaka sha a nan gidan duniya zaka manta da ka ci ko ka sha. Na sha buga mana misali cewa a jiya Juma'a, ba yau muna Asabar ba, a jiya Juma'a duk wanda ya kwana ɗakin da ya fi kowanne alfarma da wanda ya kwana ɗakin da ya fi kowanne kaskanci a yau Asabar, wanda ya sha wahalar jiyan ya manta, wanda ya sha daɗin jiyan ya manta. Hisabin da yake jiran mutum.
Ka kwana ɗaki mai AC, ka ci abinci mai daɗi, ka more, ka yi mai ka waye, a yanzu baka jin ɗanɗanon abin. In wata lagwada ka ci a bakin ka, yanzu baka jin ɗanɗanon abin. Idan wata mace ta haramun ka samu ta ɗauke ma kewa, yanzu baka jin ɗanɗanon abin a tattare da kai. Ko ma menene ya riga ya wuce, hisabin kuma yana nan yana jiran ka gobe kiyama. Duk malamin da ba haka ya faɗa maka ba to ya zalunce ka ne, kawai so yake maka dabara, ko kuma yana jin tsoron kare faɗa da ƙarfi, kai kuma kai fushi. Amma wanda yake ƙaunar ka ƙauna ta Allah, ƙauna ta ku kasance tare a aljanna, shine wanda zai faɗa ma irin wannan maganganun. Da haka duk wanda aka faɗa masa laifinsa, kar mutum ya ji haushi, ya yi wa Allah godiya, ya faɗi ya sujudu shukur, ya Ubangiji na gode da ka kaddara aka samu wanda zai karantar da ni irin waɗannan bayanan in fahimta. Amma idan ka ce za ka yi fushi, shi dai fushinka ba zai sa a daina faɗa ba, ko fushinka ba zai canza hukuncin Allah ba, ko fushinka ba zai sa a ƙi tashin kiyama ba, ko fushinka ba zai sa haram ɗinka ta zama halal ba. Da haka bai amfanin yin fushi kenan. Da haka ƴan uwa mu ji tsoron Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi, ku gode ma Allah in kuntum iyyahu ta'budun, in dai gare shi kuke bauta. Inna ma harrama alaikumul maitata, ku sani kadai Ubangiji ya haramta muku mushe, waddama da jini, wa lahmal khinzir da kuma nama na alade. Almaitata mushe, dukkan abin da ya mutu ba mutuwa wadda shari'a ta amince ba, dukkan abin da ya mutu ba ta hanyar yanka na shari'a ba, cikin irin abin da ake yankawa. Amma akwai abin da baya bukatan yanka, irin su kifi, irin su fara, manzon Allah nuna ba sa bukatan yanka. Ina fata an fahimta. Haka dukkan halittu da ke cikin ruwa su ma ba sa buƙatar yanka. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsarun. Saydul bahri wa ta'amuhu, ta'amuhu shine duk abin da ke halitta yake rayuwa cikin ruwa, halal ne, sannan kuma ba sai an yanka ba. To kaga wannan baya shiga cikin mushi da aka haramta. Addama jini, jini mai gudana, banda jini turarre kamar wato hanta ko kuma saifa. Wa lahmul khinzir, idan an ce lahmul khinzir wato a kitse ya shiga ciki. Amma idan an ce shahmul khinzir, laham bai shiga ciki ba kenan. Dan kar wani ya ce banda kitsen, ai naman ne aka ce haramun lahmul khinzir. Sannan duka jikinsa mamnu'ul intifa'i bihi shar'an, ba za ka yi kowane irin nau'in amfani ba wato da alade. Wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka kira sunan wani ba na Allah ba lokacin da za a yanka shi, ko aka yanka shi da sunan Allah amma niyyar yankan neman kusanci zuwa ga wani wanda ba Allah ba, ko da sunan Allah ko aka yanka shi to haramun ne mutum ya ci. Wato bayan abu an ambaci sunan Allah wajen yankansa, to kuma wace niyya ta sa aka yanka shi? An yanka shi domin layya, domin hadaya, domin fidiya, domin ragon suna, kaga duk wannan yanka ne na ibada. An yanka shi dan a yalwata wa iyali a gida, a sa su masu dan more, duk wannan yanka ne na halal. Da haka sai mutum ya ci niyyar yankan ga kuma sunan wanda aka ambata shine Allah. Amma sai aka ce bismillah aka yanka da nufin neman kusanci zuwa ga wani aljani ko wani gunki ko wani aljan ya ba da doka sai an yanka bakin bunsuru, billahi duk wanda ya ci ya ci haram, ya shiga cikin ma uhilla bihi li ghairillah. Ko da za a sauke bakara kafin a yanka shi, matuƙar dai aljani aka nemi kusancin sa zama haramun. Ina fata an fahimta. Har ma malamai suke cewa wai wanne yafi muni tsakanin dabbar da mai ita ya yanka ta dan yanka na halal, amma sai ya ambaci sunan Almasihu ce bismil masihi ya yanka, da kuma dabbar da mai ita ya ce bismillah ya yanka, amma kuma ya yanka dan neman kusancin aljani ko wani gunki. Wannan ta biyun wadda aka yanka dan neman kusancin aljani ko gunki ijma'an haramun ne. Amma waccan ta farko waɗansu malamai sun halatta, suka ce in wanda ya yanka ɗin kirista ne ai dama haka yake yanka, Allah ya san haka yake yankan kuma ya ce ka yankansa. Waɗansu sun tafi akan wannan umumin wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum, umumin wannan ayar suka kalla. Waɗansu kuma suka ɗauki umumin wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq, ma'ana da abin da aka yi saɓani da abin da ba a yi saɓani ba ijma'i aka kaga wannan yafi, kaga lalle wanda aka yi ijma'i yafi girman haramci kenan. Dan wancan koya akwai wata shubha da wani zai kafa hujja da ita wajen bayanin halaccin sa. Shine ma uhilla bihi li ghairillah faman ittara ghayra bagin wala adin, dukkan wanda ya tilastu ba wai yana mai zalunci ba, ba wai yana mai ƙetare iyaka ba, fala isma alaihi, babu wato laifi akan shi wanda ya tilastu wajen cin ɗaya daga cikin waɗancan ba tare da zalunci ko ƙetare iyaka ba. Inna Allaha ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne, sannan kuma Ubangiji ta'ala mai jin kai ne. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah shi ya kamuna. Kar a manta har yanzu ƙofa a buɗe take, ana neman taimako domin kai ziyara prison wurin ƴan uwan musulmi da ke tsare.
Taimakon kayan abinci, taimakon abin da ya shafi sutura, ko na maza ko na mata, duk wanda yake da niyyar kawowa zai iya kawowa nan masallaci. Kar a manta, gobe da safe kuma akwai lacca da aka tsara domin mata kadai a makarantar Ummu Sulaim, wato Shehu Garbai kenan, a nan kan titin Dambuwa Road, ƙarfe 10 na safe. Allah ba da ikon.